Assalamu alaikum ‘yan uwana jama'ar ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. Gani ni Alhaji Abdullahi Stim tafi da saƙon fatan alkhairi kashi na biyu zuwa ga ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulkin Tsafe karo na biyu, Alhaji Aliyu Abubakar MC, MC ya amana, wacce ni Alhaji Abdullahi Stim na shirya na gabatar. Masu nema na ana iya samu na a jihar Sokoto, titin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, dab da kotun Kanwari, ko a tuntuɓe ni a tafi da gidanka 08069452245. Ai saurare lafiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawowa.
Zaɓi tsintsiya.
Tsafe Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Bismillahi rabbu mai kudura.
Gaskiya.
Allahu karimu mun yi ma shukura. Jalla mun gode ma ga dukkanin lamura. Jalla waƙar gada ne ka za ta yin zera. Rabbi za ta bi waƙar da an kawa MC ya gaba ɗaya.
Ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Na yi salati ga annabin Allah, ɗan ɗan Amina, Ida Abdallah. Shugaban bayi Rabbi masu yin sallah. Ya musamman domin shi tsarin wala. Taimaka mani don kai ka sa bukatoci na suna biya.
Ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Assalamu alaikum gurin masoyanmu. Jama'ar Tsafe masu so da ƙaunar mu. Mun ga alhairi wanda Jalla ya bamu. Ali MC ne za shi koma mulke mu. Shi ya sami saka Tsafe yan da maku albishiri gaba ɗaya.
Ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Allah ya yi ruwa da alhairi. Kwasbe Ali MC babu mai mai gori.
Zaɓi tsintsiya.
Talakawan Tsafe yanzu mun yi shiri. Masu jayayyar hali sai ga labari. Ai ta ƙare Tsafe babu mai jan MC gaba ɗaya.
Ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na
Mai gida Hajiya Rabi Jalla ya baci. Ko akwai wani mai ja ya zo ya tashe shi. Shi shirin Aramani yanda ya yi shi. Babu wani ɗan iskan da za ya tashe shi. Tun da kuma ya cewa ilahu bai kunta zane gaba ɗaya.
Ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Yanzu muka so ya sake dawowa. Ko ayyukan da ya yo ya ƙara ƙarowa.
Mu zaɓi
Ga sunan ya so masu kuma suna da yawa.
Mun bi gaskiya.
Ciya mai MC yana kwatantawa. Shafi ba mai yin rantsuwa ya ce MC mai da gaskiya.
Ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Ga maciji ne Audu bani bin shayi.
Mun bi gaskiya.
Ko ciyamomi yanzu kai suke koyi.
Zaɓi tsintsiya.
Salon mulkin MC suke yayi. Yau ban numan ko a yau ka ja layi. Ba ciyaman mai tsallaka shi a ciyamomin Najeriya.
Ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na
Ga mu je gaba MC na gwamna Shettima.
Gaskiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Aliga na yi mata soyayya. Kuma ta kai ni ka so na yi mata kafiya. In ragargaji kowa ya ja ka jayayya. Ban gudun komai Ali da ka na shirya. Duk masoyi na so abin da mai son shi ka so a duniya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Babu gulbi kamu ai mai diba. Masu son su gaba gaba su ce riba. Sun gane shi a kas ba su koma tabawa.
Mun bi gaskiya.
Ali yanzu shi rabana ya sa gaba. Masu jayayya sai ku bar wa Allah, mun ɗauki gaskiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Kowa ya bi zaɓe mu yarda. Magana garewa Ali kai daidai.
Zaɓi tsintsiya.
Mata da maza, Aliyu mun gode.
Mun bi gaskiya.
Ka zama barde na rabi sa'a dai. Ka yau da ka tafi tun da ya ne kana da juriya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na
Don kana aiki ce ya samu zaɓen ka. Kuma mutane na godiya da ƙwazon ka. Baba ruwan ɗoro babu da kamar ɗanka. Yayi ayyuka da yawa tafi na shakka. Talakawa na sai da ayyukan MC sun ci moriya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na
A ɓangaren ilimi Ali bai yi wasa ba, Tsafe bai ɗau manya ya ƙyale yara ba. Ya ginin makarantu saboda ya saba. Tsafe yaran mu ba sai ƙasa a gwiwa ba. Sun tsaya sai bakon na zamani sun ɗaura da arbiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na
Garuwar shani ya yi titunan mota.
Mun bi
Ko ina an gyara su aka sakarta. Zafe ta kyawu babu inda aka kwata. Kuma ruwan sha sun samu zaɓe mota. Babu mai cewa Ali ya yi jagoranci na danniya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Ali MC Tsafe za shi dawo.
Mun yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Kiwon lafiya abin kulawa ne.
Mun bi gaskiya.
Tunan kan MC Aliyu ƙarshe ne.
Zaɓi
Duk da asibitoci gini na Turai ne. Magani ba wani wane koko dan wane. MC ya kyauta ya faɗa ba Shi gaskiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Sai Tsafe za shi dawo.
Mu yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Tafiya MC ba za ta bar matasa ba. MC amana ba za ta ƙyale mata ba. Tun da dama da uwa ke biɗan riba. Shi ya sa makiya ne ba su yi hawa ba. Ya raba musu jari a Tsafe alƙai ka kwatanta gaskiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Sai Tsafe za shi dawo.
Mu yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Alhalin kirkin kashi kashe dunka. Shi ya sa a ramani ya ji tausanka. Yayi ma nasara ga masu son su bashe ka. Ya buwa yayi jalla na kiraye ka. Kar ka bar shi da nauyin da rabbana Allah ba shi kariya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Sai Tsafe za shi dawo.
Mu yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Jinjina wani sautin uban ƙwarai gamji.
Mun bi gaskiya.
Amin Sani jarumin namiji.
Zaɓi
Har wa yau kai ne ziljalali ya yarje. Zamfara sun bi ka mai wani saje. Wanda ya ce bai san yarima toci a bai da gaskiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Sai Tsafe za shi dawo.
Mu yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Kai ku ba da kiɗa don na gaira Shatima. Shugaban mamuloni uban su dan mama. Gwamna Abdulaziz ya riƙa gima. Sai ga aiki ga kula da al'umma. Wanda wannan kuma ga kula da Governors Forum Najeriya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Sai Tsafe za shi dawo.
Mu yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Dubuti gwamna mu gaida babanmu.
Mun bi gaskiya.
Talakawa iro ɗai ka tausanmu. Wanda ba samun da za ya cuce mu. Baba nan gaba jirgi ka za ya ɗauke mu. Wanda sai ka ɗauke mu Allah yarda ka sauke mu lafiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Sai Tsafe za shi dawo.
Mu yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Bari in yi shiri ga baitukan talaba.
Mun bi gaskiya.
Musa Mallani ba zan bari nai ba. Da nan wani ya baka ko ba za ni manta ba. Da sani gwamna na mayaci babba don babba. Mai gida sani gwamna bai shiga harka da babu gaskiya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Sai Tsafe za shi dawo.
Mu yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Gwamnan ƙaura babban masoyina. Dan wani yau man gare gwarzauna. Kwamishina sabon Audu na yi mamurna. MC da yau ƙaura zama amana na. Ni kashe tare su babu cutarwa tare ko ɗaya.
Kowa ya bi babu jayayya.
Gaskiya.
Sai Tsafe za shi dawo.
Mu yi MC gaba ɗaya.
Aliyu za mu zaɓa Fati na tsintsiya.
Mata da maza mu zaɓi MC.
Mun bi mun amince.
Samarin cabi sun bi MC.
Mun bi mun amince.
‘Yan matan cabi sun bi MC.
Mun bi mun amince.
Zaurawan cabi sun bi MC.
Mun bi mun amince.
Matan auren Tsafe sun bi MC. Mata ‘yan bokon Tsafe sun bi MC.
Mun bi mun
‘Yan siyasa na Tsafe sun bi MC.
Mun bi mun amince.
‘Yan warin daji sun bi MC.
Mun bi mun amince.
Bilkisu mun ji sun bi MC.
Mun bi mun amince.
‘Yan kuzu sun bi MC.
Mun bi mun amince.
‘Yan kuzubi sun bi MC.
Mun bi mun amince.
Kwarin gano na ji sun bi MC.
Mun bi mun amince.
Ketawar sun bi MC.
Mun bi mun amince.
‘Yan dotin daji sun bi MC.
Mun bi mun amince.
Cediyawar sun bi MC.
Mun bi mun amince.
Ɗan juga sun bi MC.
Mun bi mun amince.
Kama bi bayanka. Sakataren fati Sani Mono sannunka. Sani Mono Mafara ya bi bayanka. Honorable Idris Keta ya bi bayanka. Kwamishina Idris Keta ya bi MC. Shugaban fati Tsafe ya bi bayanka. Kabir Mande Tsafe sannu sannunka. Sannu yayan mu Kabiru, sannu yayan mu. Kabiru Mande ya bi MC. Coordinator kamfe na MC a Garba. Godiya muka yi Osi. Garba Osi ya bi MC. Injiniya Abdullah Tsafe ya bi ka. Chief of Staff Gwamna sannu sannunka. Injiniya Abdullah ya bi MC. Abdullahi Tsafe mun gode. Ku zo mu biya sitim wurin Nolge. Abdulrashid Tsafe Nolge na gode. Baban gida sai mu gaishe ka. Baban gida ya bi bayan ka. Baban gida Kurge ya bi MC. Murtala LMC ya bi MC. Ga babban ƙanin na MC. Murtala MC ya bi bayan ka. Dan Maliki yan wari ya bi MC. Dan Maliki yan wari ya bi MC. Haka Musa Fata ya bi MC.
Sanadiyar tafiya ta Aliyu MC, mutumin da ke karkara dukkan sai ya dara saboda samun
Da duk Bello Matawalle, Allah ya kaddara wannan bangon ya sa suminti da kankare da rodi ya ɗunke su. Muna fata wannan sasanci da aka zo aka yi da wannan sulhu da aka zo aka yi, Allah ya sa ya zama maslaha gare mu baki ɗaya. Allah ya sa mu samu mafita ga wannan sasanci da aka yi.
Shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, masu girma shugabanni na sassa, masu girma mata da dukkan mahalarta wannan taro, muna yi muku fata alheri da kuka samu halartar wannan taro. Muhimmin abin da ya tara mu shine ɗan masanin Tsafe ya zo ya yi mana bayani. Da ke da ni da ku duka muna cikin ƙauye zaune. Abinda duk aka tauna, aka tauna, aka tauna, ba a tauna shi a nan ba, an tauna a Abuja, amma shi Allah ya azarta shi da yana wurin. Mun ɗauka zaman shi wurin yana wakiltar Tsafe gaba ɗaya, shi ya san abin da aka yi. Mu dai mun ga hotuna, mun ga hotuna an turo mana, kuma mun aminta da abin da muka gani a cikin hotuna. Saura da ne bayanan da ya kamata a yi, to wa'annan kai ne za ka yi, kai ka wakilci Tsahe, kai ke can, kai ka san abin da za a yi. Abin da ya faru a cikin garin Tsafe, ina son kai ma Allah godiya na yadda mutane suka hito ƙwansu da ƙwarƙwata domin tarbarka, sannan kuma su ji bayanin da za ka yi wanda mun tabbatar ya shahi jam'iyya da kuma maganar takararka. Saura da me ita Tsahe ba bashi tsakaninka da ita, sun nuna maka so, sun nuna maka ƙauna, amma in akwai wani abin da aka yi, to da kai aka yi shi can inda aka yi shi, mu ba mu sani ba. Za mu saurari ɗan masanin Tsafe, me ke faruwa. A tsakani da Allah, idan buƙata ke ga mutum ya zo a mahaifar shi a inda yake sanya wakilta, ya samu mutanen da suka fito kamar yadda muka haɗu a wannan wuri, to sai ya ma Allah godiya. Daɗa da takarar ta samu da bata samu ba, shaidar kana tare da al'ummarka. Muna maka fata alheri kamar yadda ka gani a gari. Allah shi kawo in ma wannan bai samu ba wanda ya yi wannan gare ka, domin kai baka san abin da ya zama alheri gare ka ba, Allah shi ya sani. Allah kai mahita ga ɗan masanin Tsahe, ka ba shi abin da ya yi wanda yake sha'awa alheri a gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah ba mu nasara. Da wannan zan gayyaci matashin dattijo ɗan gwagwarmaya.
Sakataren majalisar ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, Comrade Aminu Muhammad Lawal, domin shi ma ya zo ya gabatar da saƙonsa na fata alhairi.
Nasara! Nasara! Zamfara! Zamfara! Alhamdulillahi. A'udhu billahi sabil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki na riko na Tsafe Local Government, mai girma kwamishinan lafiya na jihar Zamfara, kuma ɗan takarar a wakilci na Tsafe da Gusau a ƙarƙashin jam'iyyar APC, ɗan masanin Tsafe, Alhaji Aliyu, Honorable Aliyu Abubakar MC Tsafe, masu girma permanent commissioners, mai girma tsohon shugaban jam'iyyar PDP kuma permanent commissioner a ma'aikatar ci da ɗalibai ta jihar Zamfara, iyayenmu mata, 'yan uwana matasa, iyayenmu uwayen jam'iyya, 'yan uwana yaran Matawalle, yaran dodo na Tsafe, muna ma kowa barka da zuwa kuma muna ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci. A hakika yau mutanen Tsafe sun nuna ma ɗansu soyayya, yau mutanen Tsafe sun nuna ma duniya cewa idan har za a ba da takarar Tsafe da Gusau a cikin ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, to kahin INEC ta gama tattara zaɓe mu mun san mun ci zaɓe. Sannan kuma kamar yadda shugabana ya faɗi cewa Honorable Aliyu Abubakar MC, yau Tsafe in ma akwai wani bashi ta biya ka. Saboda iyayenmu mata da maza da shugabanni da matasa da wanda ya zo nan da wanda bai zo nan ba, kowa ya nuna fata alkhairin shi, kuma tabbas alkhairin ake fata. Saura da mi, saura mu koma dukan mu mai ta addu'a Allah ya tabbatar mana da abin da ya zama alkhairi. A hakika kamar yadda kuma shugabana ya faɗi, muna ta kiran ɗan masani, ɗan masani. To gashi nan duk mun taru, kowa bai san abin da aka yi Abuja ba sai ɗan masanin mutum da shi kaɗai ya sani, to shi zai sanar da mu. Don haka mu hoto muka gani da ido, ko da mun je wurin nan tun da ba a ce mu shigo a yi da mu ba, to ɗan masani ya shiga, shi ya sani, shi zai sanar da mu. Saboda me? Mun san ya sani, shi ya san mun san ya sani, kuma mun san ya san mun sani. Don haka da abin da aka yi a Abuja, da wanda aka kulla a Gusau, da wanda aka kakkaɓe a Tsafe, mu a madadin yaran Matawalle na Tsafe Local Government, babu lungu, babu dungu, babu nuku-nuku, babu munahuci. Wallahi tallahi muna cikin wannan tahiya kuma mun dunkule mun zama abu guda, babu munahuci. Na tabbata irin wa'annan tarurruka na ɓangarori babu wanda ya taɓa gani na, amma ina tabbatar maku da cewa wannan tahiya wadda take guda ce ta Matawalle, tabbas muna tare da shi, da mu da mutanenmu, babu wanda ya kwasa a gwiwa. Illa da me, idan kana da ƙorafi ka aje ƙorafinka, shugabanninmu da jagororinmu sun riga sun gama mana magana kuma mun bi bamu da gaddama. Allah ya sa wannan tahiya ta zama alkhairi a gare mu dukkanmu, kowa na da rabo a ciki. Allah ya kawo mana zaman lafiya a yankunanmu da Najeriya baki ɗaya. Wayanda suka taru daga wurare da dama da na Gusau Local Government da na Tsafe kuma, Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Matasa yan uwanmu, kun ga sabuwar tahiya kuma muna ciki, don haka sai mun zara dantse, sai mun hito an yi da mu, sai mun tabbata muna iyawa.
Sannan sai mun motsa tayar take iya motsawa gaba. Don haka matasa, tahiyar kuce, ko amince, ko amince? Suwaye ne? Suwaye ne? Suwaye ne? Matasan fa, matasan fa, matasan fa! Allah ya amintar da mu tare da Dodo. Assalamu alaikum.
Za a cire mu daga ƙaramar hukuma a kai mu wani wuri. To idan za a yi mana haka, ba za mu goyi baya ba. Idan za a yi mana haka, ba za mu goyi baya ba. Kuma a ce an raba masarautar mu biyu, an mai da mu inda ba nan muke ba. Dalili wanda ya sa mu wakilai ne na al'umma, mai girma gwamna, sako ne za mu isar gare ka. Matasa, dattawa ba su ban mu zanna ba bale mu kwanta mu yi bacci. A ko da yaushe suna samun mu akan inda za a yi masu rashin adalci, a masu wannan, a buɗe wannan masarauta, a cire mu daga Tsafe a mai da mu ɗan doton daji, ba za su aminta ba. Me yasa ba za su aminta ba? Dalili da masarautarmu Sauri local, Sauri ADC tana da tarihi, kuma tarihinta a binciki masana tarihi, babu inda aka taɓa ɗaukan masarautar wani wuri aka kai ta wani wuri sai an ba da dalili. Mutanen sun yadda, mutanenmu kun yadda, kun yadda. To mai girma gwamna, kana ji, ba wai wannan ba, sako ne muke isarwa na al'umma. Mu 'yan jam'iyyar ka ne, da mu aka kafa gwamnatin ka, kuma wakilin al'umman mu ne, su muke wakilta ko da wani lokaci. Don haka mai girma kwamishina, don girman Allah muna isar da wannan sako gare ka. In ka je ka gaya mai daraja gwamna, mu yankin Tsafe ta Yamma ba mu yadda ba da a cire mu daga ƙaramar hukumar ta Tsafe, a cire mu a masarautar Tsafe. In za a cire mu a masarautar Tsafe, to sai dai a ban mu inda muke, ba mu yadda a cire mu ba a mai da mu wani wuri. Ta haka daga nan matasa ku jajirce akan ku nuna ma mai daraja gwamna wannan abu ba mu yadda da shi ba. Alhamdulillahi, aza wassalam matasa.
MCA, MCA, Zamfara, Tsafe Gusau, to Allah ba mu nasara. A madadin jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, duk da yake ina wakilci ne, shugaban jam'iyya ya tafiya zuwa Saudiya, Allah bai dawo da shi ba, muna fatan alheri, Allah ya dawo da shi lafiya. A kowa yau Allah ya gwada mashi aya. Na farko dai, mu daman ba mu so mu yi taro ranar kasuwa. Ranar kasuwa sai ka yi taro ka yi ciko tare da baƙi. Yau ga zunzurutun ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, ga mu a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, jam'iyyar APC ta nuna ita ke da ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Shi yasa na gaya muku ba mu yin taro ranar kasuwa don kada a ce mun yi ciko, wata jam'iyya ta kalle mu ko kuma ta yi mu arashi. Kowa ya ga abin da ya faru daga gidan giye, muna neman mu kawo nan dandali, ba mu iso ba sai bayan awa 2:30. Wannan aya ce, kowa ya ga inna fi zalika. Sauran bayani yana daga gare ku. A madadin jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, a mai girma a Aliyu Abubakar MC da masanin Tsafe na biyu, kuma kwamishinan lafiya a jihar Zamfara, muna maka fata alheri, kuma ka nuna kai ɗan jam'iyya ne kuma kana kishin jam'iyya. Mun ga kuma mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da jam'iyyar APC ta Tsafe tana tare da kai. Saura da ni mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, kamar yadda kuka nuna zarunta kuma kuka nuna sha'awa ga wannan jam'iyya, muna so ku ci gaba ku riƙe kamar yadda kuka riƙe zuwa yanzu. Daga nan har ranar zaɓe ku gwada ma shugabanni cewa kuna tare da su kuma kuna tare da jam'iyyar APC.
Bayan wannan, muna kira ga sauran jama'a maza da mata, muna muku godiya da wannan karamci da goyon baya da kuka bamu. Muna son wannan al'amari ya kasance a mazaɓun nan 11, ko ina za a yi irin wannan taro ya kasance haka. A runwa 200 da muke da ita da polling unit 286, lokacin da za a yi zaɓe ya kasance har ballot paper ta ƙare ana dangwala ma jam'iyyar APC. Da fatan mutanen ƙaramar hukumar zaɓe kun amince, kun amince za ku yi jam'iyyar APC. To muna fatan insha Allah duk abin da ya zo daga jam'iyyar APC ne alheri ne, kuma Ubangiji Allah ya tabbata mana alheri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mata ga MC. A ba mu a huta in an kiya a kwana bala'i. A ba mu a huta in an kiya a kwana bala'i. A ba mu a huta MC, a ba mu a huta. Allah ga MC, Allah ga MC. Alhamdulillah.
Shi muka tsare, shi muke yi ko kwanan gobe da jibi. Alhamdulillah.
Masu girma shugabanni na jam'iyyar APC tun daga mataki na ƙaramar hukuma har zuwa mataki na jiha zuwa mataki na rumfa da suke a wannan wuri. Uwayenmu mata, samari da 'yan jarida da zaratan matasa, uwayenmu dattawa na wannan jam'iyya da suke a cikin wannan rumfa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lokaci ya tafi kuma 'yan uwa suna son su koma gida saboda yanayi da ake ciki. A gurguje, kamar yadda kuka sani, daga shekara ta 2011 bayan mun kafa gwamnati ƙarƙashin jam'iyyar ANPP a wannan lokaci, shekara ta 2012 Allah subhanahu wata'ala ya bani jagoranci na wannan ƙaramar hukuma. Gwargwadon abin da muke iya yi muka yi. Bayan an sake cin zaɓe shekara ta 2015 kuma na sake tsayawa da amincewar ku na sake zama shugaban wannan ƙaramar hukuma karo na biyu. A shekara ta 2019 da amincewar ku na tsaya zaɓe a matsayin ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe ta Gabas, kuma kuka bani ƙuri'unku. Abinda Allah yake so ya tabbatar bayan zaɓe, Allah ya tabbatar da shi, ya kawo wannan gwamnati ta jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Bayan shekara biyu muna adawa da wannan gwamnati kamar yadda kuka sani. Muna jam'iyyar mu ta APC, mai girma gwamna yana jam'iyyarsa ta PDP. Bayan shekara 2 da mulkinsa sai ya yanke shawara na ya shigo wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka. Mai girma gwamna ya tuntuɓi mutane da dama waɗanda zai isko a cikin wannan jam'iyya. Mai girma gwamna ya kira ni, ya nemi goyon baya da amincewa domin mu ba da gudunmawa a cikin wannan gwamnati tashi. Allah ya sani na zo nan garin na tara ku, Magoya baya da masu fatan alheri, muka nemi shawarar ku cewa ga halin da muka tsinci kanmu, kuma da izinin Allah za mu ba mai girma gwamna goyon baya. Idan za ku tuna, a wannan lokaci an yi ta maganganu da dama kala-kala, an yi ta ruɗan mutane cewa kada ku bani goyon baya akan wannan tsarin da na zo da shi, kuma kada ku bi ni domin na yo alƙawulla tsakanina da mai girma gwamna. To kuma in zauna in gaya muku me alƙawalin da zan maku kayan ku bi ni a cikin wannan tahiya. An yi haka ko ba a yi haka ba? Yau lokaci ya yi da zan ɗan yi bayani a taƙaice. Allah subhanahu wata'ala ya sani, tsakanina da Allah, lokacin da muka haɗu mai girma gwamna, babu wani alkawali da ya shiga tsakanina da shi na cewa zai bani kujera kaza ko zan yi takarar kaza. Amma abin da muka yi ni da shi, na ce, mai girma gwamna, ni ɗan APC ne kuma ka shigo jam'iyyar APC, saboda haka zan ba ka goyon baya kuma ina tare da kai 100%. Da ni da kai, duk wanda ya yaudari wani ko ya ci amana wani, shi da Allah. Wannan shine alƙawarin da muka yi da mai girma gwamna, kuma a kan shi muka yi ta tafiya. Tsakanina da Allah, ban roƙi mai girma gwamna ya bani kwamishina ba, kuma tsakanina da Allah, mai girma gwamna bai faɗa man zai ban kwamishina ba. Amma wata rana ina zaune ya buga man waya, ya ce ka in je in kai ma kakakin majalisar dokoki takarduna domin a tantance ni, yana son in mishi kwamishina. Mai girma gwamna ya bani wannan kujera, wanda ƙashin kanshi a matsayin shi na gwamna shi yake da hurumin ya zaɓi duk wanda yake so ya naɗa. Allah ya yarda na anshi kwamishinan nan kuma ya kai ni wannan ma'aikata. Kamar yadda kuka sani, lokacin da ina shugaban wannan ƙaramar hukuma, kun san gwargwado ɗan abin da muka yi na kyautata rayuwar mutane, na ci gaba da tallafa wa mutane. Da Allah ku saurara. A wannan tsarin muke, kuma akan shi muka gina wannan siyasar tamu. Shekarar nan ta zo, ita ce 2003, 2023 kenan ko? Na tsaya takara domin in wakilci wannan gari namu mai albarka da kuma garin Gusau. Gwargwado na yi maganganu da ɗaiɗaikunku, na nemi goyon bayanku. Kuma lokaci da aka fitar da sayar da fom, na sayi fom, na cike, kuma na mayar ma uwar jam'iyya ta ƙasa domin in tabbata muku cewa lallai da gaske nake yi. To ina son ku sani, tsakanina da Allah, da jiya da shekaran jiya da yau da gobe, ni ba ni yin takara don in ba wani haushi a wannan ƙaramar hukuma. Na biyu, ba ni yin takara don in ce na fito takara don in yi blocking chance na wani ya zama wani abu. Wallahi baya cikin tsari na. Hasali ma ni ɗan demokaradiyya ne, kuma ni na yarda da cewa duk abin da nake so, in dai abin alheri ne, to a samu wani ɗan wannan ƙaramar hukuma wanda yake son shi, sai mu zo mu zube abin da muke da shi zuwa ga al'umma, al'umma su zaɓi wanda suke so. Kamar yadda na gaya maku, Allah ya sani, na yi magana da mai girma gwamna wannan sati a Abuja, na ce Allah ya taimake ka, da Allah ya sa an ce an yi zoning wannan mukami da nake nema a Tsafe, to ni zan nemi alfarma guda gare ka da jam'iyyar APC.
Alfarman nan da zan nema shine duk wanda yake son wannan mukamin, to mu taho hilin ƙwallo a yi ƙato bayan ƙato. Kuma na gaya mu mai girma gwamna cewa tsakanina da Allah, duk wanda ya kare ni, ni zan masa campaign coordinator. Domin me? Al'umma za mu wakilta, to al'umma su zaɓi wakilin da suke so ya wakilce su. Idan ya yi daidai zai dawo gare su, idan bai yi daidai ba zai dawo gare su. To kamar yadda na ce, mai girma gwamna ya kira da na same shi Abuja, kuma ya gaya mana cewa jam'iyya da shugaban ƙasa sun kira shi kuma sun ba shi umarnin cewa a matsayin girman da Allah ta'ala ya ba shi, to suna son ya haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. Wayannan rigingimu da ake ta yi, ake jin mu kullun nan da can, ana son da Allah a daina jin su. To mai girma gwamna sun yi zama da shi da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, kuma sun cimma yarjejeniya. Ya kira ni ya gaya mani cewa yana so don Allah in jaye takarar nan tawa bisa ga wannan yarjejeniya da aka yi, in goyi bayan wannan al'amari, kuma tsari duka yana hannun Allah. To na an samu mai daraja gwamna, na kuma yi masa ɗaya akan wannan abu. Na biyu, na gaya mashi cewa zan yi magana da uwayena, domin dukkanin al'amarin da nike yi a rayuwa kowane iri ne, to nukan nemi shawarar uwayena. So na yi magana da mahaifana, kuma mahaifana sun zauda sun yi mitin, kuma sun cimma matsaya, sun gaya mana cewa in yi haƙuri in jaya wannan takara, in kuma yi da'a da biyayya zuwa ga mai girma gwamna. To kaga dukkanin wanda ke so na da in samu wannan buƙata, da ku da kuke nan.